Batun yadda ake amfani da kuɗaɗen jama'a ya sake ɗaukar sabon salo bayan Babbar Kotun Tarayya da ke Legas ta ayyana shirin kashe Naira biliyan 110 domin sayen motocin aiki da biyan alawus ga 'yan majalisar tarayya a matsayin wanda ya saɓawa doka. Kotun, ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Yellim Bogoro, ta bayyana cewa ware Naira biliyan 40 domin sayen motoci 465 ga 'yan majalisa da kuma Naira biliyan 70 a matsayin tallafi ga sabbin mambobin majalisa bai dace da tanade-tanaden dokokin saye da kashe kuɗaɗen gwamnati ba. Haka kuma, kotun ta umarci shugabannin majalisar tarayya da su tabbatar da cewa duk wasu kashe-kashen kuɗaɗe a nan gaba suna bin ƙa'idojin gaskiya, riƙon amana, bin doka yadda ya kamata. Wannan hukunci ya biyo bayan ƙarar da ƙungiyar SERAP ta shigar, tana mai ƙalubalantar sahihancin tsarin kashe kuɗaɗe da kuma nuna damuwa kan yadda ake amfani da dukiyar jama'a a lokacin da al'umma ke fama da matsin tattalin arziki. A daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa kan hukuncin kotun, Dr. Yusuf Isyaku Rabi'u ya fito fili ya ƙalubalanci Sanata Rufa'i Hanga da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gwale Garba Diso da su amsa gayyatarsa ta yin muhawara kai tsaye kan batun. Dr. Yusuf ya ce yana son jin cikakken bayani daga bakin wakilan jama'ar kan matsayarsu game da rahotannin da suka shafi kashe biliyoyin nairori wajen samar da motocin aiki ga 'yan majalisa. Ya bayyana cewa jama'a na da haƙƙin sanin yadda ake yanke shawarar amfani da kuɗaɗen gwamnati da kuma dalilan da ke bayan irin waɗannan tsare-tsare. Masu lura da al'amuran siyasa na ganin cewa ƙalubalen da Dr. Yusuf ya yi na iya ƙara zafafa muhawara da ake yi kan yadda jami'an gwamnati da wakilan jama'a ke tafiyar da dukiyar al'umma. Haka kuma ana sa ran martanin da Sanata Rufa'i Hanga da Garba Diso za su bayar zai taimaka wajen ƙara haske kan batun. Rahotanni sun nuna cewa hukuncin kotu da kuma kiran muhawarar da Dr. Yusuf ya yi sun sake tayar da tambayoyi game da muhimmancin tabbatar da gaskiya, riƙon amana da kuma kuɗaɗen jama'a ta hanyar da za ta amfana da al'umma baki ɗaya. Shin ya dace a ware biliyoyin nairori domin motocin aiki da alawus ga 'yan majalisa a lokacin da miliyoyin 'yan Najeriya ke fuskantar matsin rayuwa, ko kuwa akwai wasu muhimman fannoni da suka fi buƙatar waɗannan kuɗaɗe? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a sashen bayyana ra'ayi, wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.